Barkanku da zuwa shafin mu ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Kowa sai ya taɓa shi. Ba haka ba, da haka za a fahimce ka ba. Kwanakin baya ba ne na gani ba, yayi ƙasar, yayi magana, yayi magana har ya gaji akan Prof Malam Isa Ali Pantami. Ƙararrafa za ka fito a social media don kana so a fahimce ka yi ta faɗan wani abin da ya faru tsakaninka da wani, wannan da'awa ce?
Wato gaskiya Bulama, ya kamata gwamnati ta tashi tsaye kan malamai fi sabilillahi, wanda ba kowa ya zo ya hau mumbari ya riƙa faɗin abin da ya ga dama, abin tunziri. Ana cikin asarar rai, musulmai sun mutu, wani ya
Hankalin mutane ya fara dawowa kan malamai guda biyu wanda suka saba da kusan kowa a ƙasar nan, kamar yadda mutane ke yawan faɗa. Dukkanin matsaloli da za su samu a ƙasar nan, kama daga na addini zuwa abin da ya shafi ƙasa, to sai kaga bakin su ya bambanta da sauran malamai. Wannan karan Bulan Bukarti ya yi kira zuwa gwamnati kan cewa ya kamata shiga lamarin Dr. Idris da kuma Baffa Hotoro bisa yadda suke kawo abubuwan da suka saɓa wa mafi rinjayen malaman Najeriya. Sun buƙaci cewa ya kamata a dakatar da su da hana su wa'azi. Shin kuna ganin cewa ya dace a hana Dr. Idris da kuma wato ainihin Baffa Hotoro wa'azi? Ko kuwa bai dace ba? Duk da kasantuwar wasu suna ganin cewa ya dace, wasu kuma suna ganin bai dace ba. Ai kowa na da 'yancin faɗan albarkacin baki. Kuma su kaɗai ne malaman da suke saɓawa mafi yawancin malamai a ƙasar nan, ko kuwa akwai malaman da suna kawo saɓanin abin da ma yafi wannan muni? Wannan shi ne kiraye-kirayen da mutane suke ta yi da kuma saɓani game da matsalar. Shi dai Bulan Bukarti ɗin sun tattauna ne a tattauna da suka saba yi kan siyasa da rayuwa da kuma addini. Duk da kasantuwan sun fi tattauna kan matsalar siyasa da kuma abin da ya shafi siyasar duniya. Wannan karan da sun jiyo kan abin da ya shafi rigingin malamai tun bayan ibtila'in da ya faɗa a Tudun Biri da ke jihar Kaduna, kashe 'yan ɗariƙa wanda suke maulidi. Wanda fitowar da ta Idris bayan jajanta musu da yi ya wato ainihi maganganu kan abin da suke na taron maulidi, a inda ya kira wannan taron shine sanadiyya na bayuwa zuwa kashe su. Wanda da fi babba Hotoro yi kuma maganganu wanda suka fi nashi muni, kamar yadda mutane ke faɗa kan cewa maganganun nasa shi ma yana iya kawo tunziri, a inda ya kwatanta masu yin maulidi kan cewa gama masu yin wato zina da su. Wannan lamari ya tada hankalin mutane gaya. Wannan shine dalilin da ya sa mutane suke ganin cewa ya da kamata a dakatar da su daga wa'azi. A yayin da wasu ke ganin cewa ai akwai wanda suka fi su ma laifi, tunda akwai masu kewa Allah Allah Allah, kowa Allah ne, kuma an ƙyale suna wa'azi, ta ya za a hana su da ta Idris da shi Baffa Hotoro wa'azi? To ga abin da su Bulan Bukartin suke faɗa da kuma jawabansu da kuma dalilansu game da dakatar da ire-iren mutanen nan da suke tada zaune tsaye.
Wato gaskiya Bulama, ya kamata gwamnati ta tashi tsaye kan malamai fi sabilillahi, wanda ba kowa ya zo ya hau mumbari ya riƙa faɗin abin da ya ga dama, abin tunziri. Ana cikin asarar rai, musulmai sun mutu, wani ya zo yana kafurta su. Gaskiya muna kiran jami'an tsaro su kama wannan malami, su gayyace shi ya zo, malamin da ya magana, wato Baffa Hotoro. Wannan karan bai kamata a ce jami'an tsaro sun ƙyale wannan magana ba, da shi da Malam Idris Dutsen Tanshi, Dr. Idris, ya kamata hukuma ta gayyace su, ya kamata a ja musu kunne waɗannan malaman, da Malam Baffa Hotoro da Dr. Idris Dutsen Tanshi, suna kawo tunziri a cikin jama'a. Ni ina gani ya kamata a ce hukuma, in dai muna da hukuma, ya kamata ta kira malaman nan ta ja musu kunne akan abubuwan da suke yi. Bai kamata a ji irin waɗannan maganganun a bakin malamai ba, a bakin 'yan tasha ya kamata a ji wannan.
Ban ji.
Sai guda kuma bayan maganganun nasu wato ainihin Bala Bukarti, akwai wani malami da ya shahara da wa'azi da kuma tallan magani na Islamic Chemist wanda yake jihar Gombe, shi ma ya goyi bayan maganganun su Bula Bukarti din na batun dakatar da malamai masu irin wannan tashin tashina, domin kuwa babu wani abu da zai fara a ƙasar nan inda mutane za su wato ainihin raja'a face sai kaga suna su daban ne. Wannan dalilin yasa suke ganin cewa ya dace a hana su wa'azi. Amma mutane da dama suna ganin cewa takaituwa a kansu kan cewa ana su wa'azi zalunci ne, domin kuwa akwai waɗanda suke shirka a ƙasar nan kuma malamai ne, suke faɗin abubuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma malamai ne, duk ba a taɓa kira an hana su wa'azi ba. Yayin da mutane suke kira wannan cewa munafinci ne, tunda har iyakansu ya takaita. Ko shakka babu abin bai mutane daɗi ba, kamar yadda za ku ji jawabin daga shi bakin malamin zuwa yanzu.
Farko Akwai wani a ce masa Hassan Hotoro, an gane shi?
Na taɓa da'awa akan shi, na yi magana akan abubuwan da yake na zagin Sheikh Ɗahiru Bauchi da ya ta yi. Haka ne, na yi magana. To yanzu za a gane cewa shi munafuki ne ma tukunna. Kwanakin baya ya fito ya yi ta zagin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi. Kana bin social media, akwai lokacin da ya yi ta zaginsa, ya yi ta aibanta shi. Yanzu kuma da muƙabala ta kama Sheikh Idris Abdulaziz da Izalan Jos, in ka kula ya fito, akwai wani malami ɗan Zariyan nan, son me sunan shi ne? Eh? Alƙali, alƙali, an gane shi? Da ya fito yana magana, ina kallon sa a Ka'aba, a Makka ya je yayi bidiyon ma. Sai ya zo yana goyon bayan Sheikh Idris Abdulaziz. Wai wannan, wai yana magana fa wannan malamin. Ai wannan malamin ko shafawa kai ka san ba jahili ba ne. Alƙali wallahi ba jahili ba ne. Yayi karatu malam. Wai ka je yana magana wai karatun 'yan daudu yake yi. Tsakani da Allah ya dace wannan da haka za mu haɗa kanmu? Tukunna ma wannan Hassan Hotoron fa ba ɗan Najeriya ba ne. Asali ma ya kamata a buga protest akan sai koma ƙasarsa tukunna, don fitina yake haifarwa a Najeriya. Da waɗannan irin da'awansu ne za a haɗa kai? Shi yanzu ba a kai shi prison ba kwanakin baya Hassan Hotoro har ankwa ake cewa ko a kafarsa ba a sa ba. To ina ranar ta kana da'awa da mutuncin da ka je ka yi baram-barama don neman suna. To irin waɗannan mu ba ma ƙaunar da'awar da suke. In za su gyara fa ni'ima, in ba za su gyara ba to yana da kyau gwamnatin tarayya ta sa ido akan da'awarsu, don haifar da fitina tsantsa take kawai, ba wani abu ba. Da mun ce muku mutum uku ne kusa da ni na huɗu. Yawwa, ni ma inda ta tana haifar da fitina akan maganan a zaɓi Tinubu a bar Atiku, oho. Eh, ai ni dimokuraɗiyya nake magana ko? Yawwa. Wani zai ce ai kai ma da awarka ai ka ce a zaɓi Atiku a bar Tinubu, har gobe ma kuma haka ne. Yawwa. Ba baya babin wani addini ko wani abu. Muna roƙon Allah, Allah ya gyara mana Tinubu tunda shine shugaba yanzu. Ba shikenan ba? Eh, ai Allah ba abin da zai gagare shi. Yanzu haka magana da ke sai ga nan da kafin Ramadan ma Tinubu ya ce ma shari'ar musulunci za a Najeriya, uban waye sai hana shi? Babu. Eh, kuma ya ce ya tura kowa a Najeriya, inda ɗan Najeriya naira 500,000 a kuɗin Najeriya, wa zai ce a'a? To kaga duk gyara ne. Na uku, na gaya muku cewa mu haɗu a comment section. Na san za a sha magana, amma fa ita gaskiya guda ɗaya ne. Na uku shine Sheikh ko kuma in ce Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Magana ta gaskiya guda ɗaya ne. Cikin da'awarsa akwai hayaniya da yawa. Ba wai ba shi da ilimi ba ne. Na farko wanda suke kai shi inda bai sani ba, shi ne suke gabansa. Daga yayi magana kaɗan kaɗan ce na'am, sai ya ji caji. A'a, malamu muna giya maka gaskiya, don yanzu na sani ku hau za ku ga yanzu dan magana ne sai ya hau zai mai raddi kai oho. Shi wai kowa yi magana sai ya masa raddi, baya shiru. To usulubud da'awa yana da matsala a kanta. Ba wai ilimi ba shi, amma yana zai da sako bai iya ba. Ya gyara, har ga Allah ya gyara. Shi kowa sai ya yi maganarsa, kowa sai ya taɓa shi. Ba haka ba da haka za a fahimce ka ba. Kwanakin baya ba ne na gani ba, ya yi ƙasar, ya yi magana, ya yi magana har ya gaji akan Prof Malam Isa Ali Pantami. Ƙararrafa za ka fito a social media don kana so a fahimce ka yi ta faɗan wani abin da ya faru tsakaninka da wani, wannan da'awa ce? Ba da'awa ba ce. Mu a babin muna ce mata wannan hasada ne. Hasada. Don haka wallahi da ta Idris Abdulaziz mu muna da shaidan kayi karatu. Amma da'awar da kake fitina ce, tana haifar da fitintunu da yawa. Mun gano da kyau? Yau.
Mutane sun da dama sun mayar da martani game da kalaman wannan malamin bisa buƙatuwar dakatar da wato ainihin su Dr. Idris daga wa'azi, a inda ake nuna cewa to ai kowa ma yana da 'yancin faɗin albarkacin baki, yayin da 'yan iska suke da manufan yaɗa wato ainihin fasadi an basu, da masu zagin mutane da sunan siyasa duka kowa ya ba an basu, doka ta ba su daman yin haka. To ya za a yi wanda yake wa'azi za a hana shi? Wannan shine Cece kucen da mutane suka yi ta yi da kasantuwa wannan ba shine lokaci na farko da wannan malamin yake wato ainihin maiwa Dr. Idris martani ba. Mutane sun fi damuwa da dai cewa shi Dr. Idris ɗin galibi abin da yake yi a wajajen wa'azi shine cikin mutuncin mutane, ta hanyar in ya tashi mayar da martani sai ya zage ka, ya kuma ya ci mutuncin ka, ya aibanta ka. Wannan shi ya fi damun mutane, ba wa'azin ba. Akwai mutane da dama da suke tare da wato ainihin Dr. Idris akan aƙidarsa da kuma manufarsa, amma kuma mu'amalar da yake da mutane wajen faɗa musu gaskiya, to daga nan ne mutane suka saba da shi. Wannan shine ila yau ake wato ainihin samun matsala da wato ainihin.